الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na yini mai albarka, yinin Juma'a, 21 ga watan Safar, shekara 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 8 na shekara ta 2025 miladiya. A nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, inda za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatunmu na hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al'imam Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi ya rubuta, Allah ya rahama a gare shi. Muna cikin babin siffar sallah ne, kusan ƙarshe-ƙarshen babin, inda karatunmu na ƙarshe ya zama akan hadisai ne dangane da alkanutu, yaya ake yin alkunutu kuma yaushe ake yi. A cikin mun karanta hadisai guda biyar. Waɗannan hadisai dukansu suna magana ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata ko ya faɗa akan alkunutu ko kuma ya karantar. Idan ba ku manta ba, mun karanta hadisin farko na Ali ibn Abi Talib, wanda a'a, na Anas ibn Malik, wanda ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya bai daina yin alkunutu ba a sallar asuba. Muka kuma faɗi takhrijinsa da hukuncin da malamai suka yi a kai cewa hadisin bai inganta ba. Sannan muka karanta hadisin Tariq al-Ashja'i, wanda shi kuma yake nuna cewa dawwama akan alkunutu a sallar asubahi fararren abu ne, babu shi a zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Abubakar da zamanin Umar da zamanin Uthman da zamanin Ali, dukan dai alkhulafa'ul arba'a, ko zamanin da ake ce masa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin khilafa, duka ba a yin alƙanutu a sallah asubahi a matsayin dawwamammen aiki. Wanda ɗansa ya tambaye shi cewa shin suna yin haka, sai ce muhdath, wannan ƙirƙirarren abu ne, babu shi. Wannan hadisin kuma hukuncin malamai a kai shine ya inganta, wanda shi yake goge wancan hadisin. Sa'annan kuma muka karanta hadisai guda biyu na Anas. Guda biyu, gudan farko yana cikin Bukhari da Muslim, wanda yake nuna hakikanin yadda alkunutun Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a sallolin farilla, cewa yana yi ne idan akwai sababi wanda ake ce annazila, shine wata buƙata ta musamman da za ta shafi al'ummar musulmi, sai musulmi su dukufa da yin alkanutu a cikin sallah, wanda hakan zai ci gaba zuwa lokacin da Allah zai kwaranye wannan damuwar. Mu karanta hadisin Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wata guda yana yin alkanutu. Sannan mu karanta hadisin Anas din na biyu, wanda shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Anas, baya yin alkanutu Sai dai idan zai yi addu'a a kan waɗansu ko wa waɗansu. To sai kuma hadisin ƙarshe shine hadisin Alhassan ibn Ali, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa yadda ake alƙanutu a cikin wutiri. Ya koya masa addu'ar Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. To wannan shine hadisin da muka tsaya a kai, tare da riwayar kuma da malam ya karo na cewa bayan wala ya zillu man walaita akwai wala ya izzu man adait, kafin tabarakta rabbana wa ta'alait. Waɗannan su ne hadisan da muka karanta ko? To har mun shiga cikin fa'idoji na waɗannan hadisai, muka karanta guda 9, a'a muka karanta guda 10. Za mu tashi daga kan fa'ida ta 11. Amma kafin mu ci gaba mu ɗora akan waɗannan fa'idoji dangane da fahimtar alkanutu, saboda wanda zai zama ya ji wannan karatun kuma bai ji na baya ba, mun yi bayani akan cewa wato ga yadda alkanutu yake, ga kuma yadda ake yin sa, ga kuma salloli, dukkan sallolin farillai ana iya yin alkanutu a cikinsu idan buƙatar da za ta sa a yi alkanutu ta taso. Kuma shi alkunutu ba ana yin sa ba ne a matsayin dawwamammen abu, ana yin sa ne zuwa buƙatar da ake roƙon Allah a kai a same ta, in aka samu sai a daina. Sannan kuma ana yin ta ta hanyar liman ya riƙa yi, mamu kuma suna bayansa suna amsawa da amin, da dai ɗan abubuwan da muka faɗa na fa'idoji ƙarƙashin waɗancan hadisai. To sa'an nan kuma mun ji hadisin ƙarshe, Alhassan ibn Ali shi ya rawaito shi. Wane ne Alhassan ibn Ali? Jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ɗan gata a wurinsa. Alhassan ana masa laƙabi da, ana masa alkunya da Abu Muhammad. Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdulmuttalib Alhashimi Alƙurashi, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaga diyarsa Fatima bintu Muhammad radiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa sallallahu wa sallama ala abiha. Shi Alhassan ɗa ne ga Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib kuma yana matsayin ɗan uwa ne, cousin brother ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne wanda ya zama Alhassan ɗin shi ne ɗansa na fari, kamar yadda ita ma na Fatima Alhassan shi ne ɗanta na fari. Ta haifi ‘ya'ya guda 5 ne. Bayan shi ta haifi Al-Hussein, ta kuma haifi Al-Muhsin, ‘ya'yanta guda 3 maza da mata kuma Zainab da Ummu Kulthum. Shi babansa Ali ibn Abi Talib bayan rasuwar Nana Fatima ya auri mata da yawa, don haka ya haifi ‘ya'ya da yawa bayan ‘ya'yan Nana Fatima. Don ‘yan uwan shi Aliyu, a ‘yan uwan shi Al-Hassan, in ka haɗa da waɗanda suka haɗa uwa da waɗanda suka haɗa uba kaɗai, ‘yan uwansa su 20 ne. Sannan kuma kaga shi ne na 21 kenan. Sannan ‘yan uwansa mata kuma su 18. To kaga ya nuna cewa mahaifinsa ya haifi ‘ya'ya kusan 40 kenan.
Kuma shi Alhassan an haife shi ne shekara ta 3 bayan hijira a watan Ramadan, tsakiyar watan Ramadan. Kuma ya zauna ne ƙarƙashin renon Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana matuƙar sonsa, son da har ya kai yake gaya wa Allah, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu. Ya Allah, ina son wannan yaro, Allah kai ma ka so shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya sa masa suna. Ranar da aka haife shi ya shigo ya ce an haifa mun yaro na, da ya ji cewa namiji aka haifa, yana kiransa ɗansa. Ce an haifa mun yaro na, aka ce mai wani suna kuka sa? Ya ce Har. Ya ce a'a, sunansa Alhassan. Da aka haifi na biyun kuma ya ce Alhussein. To wannan Alhassan ɗin sai ya zama Annabi sallallahu alaihi sallama galibi yana wurinsa ne. Tun yana ɗan ƙarami zai ɗauke shi ya fita da shi waje, ya tafi da shi masallaci, ya ɗora shi a kan kafaɗarsa haka a wuyarsa, ya ɗora shi a kan cinyarsa in yana zaune. Idan yana kan mumbari zai huɗuba ma ya je tare da shi ya riƙe shi. In yana yin sallah ya zo tare da shi, ta yadda har yana wasa a bayan Annabi sallallahu alaihi sallama a matsayin irin yadda yara suke yin doki sallama. To Alhassan ya samu ƙauna sosai a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa kakan nasa alaihi salatu wassalam ya rasu ne tun yana ƙarami, shi yana ɗan shekara 7 da rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya wafati shekara ta 11 bayan hijira, shi kuma haife shekara ta 3, kaga shekara 7 da rabi kenan. Sannan kuma mahaifiyarsa kuma ta rasu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata 6, kaga yana gab da zai cika shekara 8, ita kuma mahaifiyarsa ta rasu. Sannan kuma shi Alhassan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗansu addu'o'i na musamman a kansa, kuma ya bashi waɗansu titles na musamman. Ɗaya daga ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu addu'a da shi da ɗan uwansa Al-Hussein, kuma ya tabbatar da addu'ar Allah ya karɓa. Ya ce Alhassanu wal Hussein sayyida shababi ahlil janna. Da Alhassan da Al-Hussein su ne shugabannin matasa a cikin aljanna. Kamar ishara ce cewa ba za su tsufa ba kafin su bar duniya, kuma dukansu ba wanda ya tsufa, suna cikin shekarunsu na kafin tsufa dukansu suka bar duniya. Sannan kuma shi Alhassan, Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi ishara da cewa zai zama shugaba. Don wata rana yana kan mumbari, shi kuma Alhassan yana kan mumbarin a gefensa, sai ya nuna shi ce inna ibni hadha sayyid, wannan ɗan nawa da kuke gani shugaba ne. Wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimin. Ina ma saran ta hanyarsa Allah zai daidaita tsakanin ɓangarori guda biyu masu faɗa da juna tsakanin musulmi. To kuma ya tabbata hakan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wafati, Abubakar ya zama khalifa ko? Abubakar da ya wafati, Umar ya zama khalifa. Bayan Umar, Uthman ya zama khalifa. Bayan Uthman sai Ali ya zama khalifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafatun nubuwati 30 sana, khalifanci na annabta a baya na shekara 30 ne. Don ka haɗa shekarun da dukansu suka yi, sun yi shekara 29 ne da rabi. Kuna fahimta ko? Shekara 29 da rabi. To.
To Ali ibn Abi Talib bayan ya yi shahada sai aka masa mubaya'a, sai zama khalifa. Sai ya zama yayi wata 6. In ka hada da shekara 29 da rabi da shi kuma da ya wata 6, ya zama shekara nawa? Shekara 30. Shi yasa ake ce mishi khamisul khulafa'ir rashidi, saboda kamar ya cika wa'adin babansa ne. Babansa ya yi shekara 6 ne da rabi, sai shi kuma ya zo ya ƙarasa, ko shekara 5 da rabi ya ƙarasa, sai cika ya zama 6. To wannan shi yasa ya zama kamar shi ne cikaton waɗannan khalifofin guda huɗu. Sannan kuma shi da kansa ne ya sauka a mulki lokacin da faɗa da rigima ta yi yawa a zamanin fitina tsakanin sahabbai. To sai shi da kansa suka yi wata yarjejeniya tsakaninsa da Muawiya ibn Abi Sufyan, sai ya ce masa ni zan sauka in baka mulki. Shi kuma ya karɓa, sai shi ya sauka abinsa, sai ya bar garin Kufa, sai ya koma Madina, ya ci gaba da rayuwarsa a can har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa wafati, shekara ta 50 daidai ko 49 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka binne shi a wannan makabartar ta Madina ta Baqiya. Haka dai wannan a taƙaice shine Al-Hasan. Waɗansu malaman tarihi kamar Ibn Kathir sun ruwaito daga Al-Imam Zuhri da waɗansu cewa shine ashbahun nasi bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba wanda yafi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sa. Inda mutanen da suka rayu aka san su ne. Duk wanda yake so a kwatanta masa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce to kaga Al-Hasan. Waɗansu kuma suka ce ya fi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga kai zuwa fuska zuwa ƙirji ne sama. Al-Hussein kuma ya fi kama da shi ta ƙasa. In kana so ka ga tafiyarsa, in kana so ka ga ƙafarsa, waɗannan shi ta ƙasa shi ya fi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Al-Hasan ya fi kama da shi ta sama. To wannan dai a taƙaice shine Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. To wannan hadisin da muka ji din ya faɗa, yana zaune ne sai aka tambaye shi me zaka tuna ne akan kakanka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mana na wani hadisi da yanzu zai amfane mu. To shine ya gaya musu, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da zan tuna a kansa, wata rana ina ɗan ƙarami sai aka kawo dabino na sadaka. Ana kawowa, ai aka kawo dabino aka ajiye. To ka san yaro sai ya ɗauka ya sa a bakinsa. Annabi yana gani sai matsa bakinsa ya ciro dabinon, ya ciro har da yawun da ya sa a bakinsa na dabinon. Aka ce da shi, ya Rasulallah, me zai sa ka tsananta akan ɗan yaro haka akan ya ɗauki abu? Sai ce ina jin tsoron kar ya zama dabinon sadaka ne. Inna alu Muhammadin la na'kulu sadaka. Mu iyalan gidan annabta ba ma cin sadaka. Don haka shi yasa har yawun ma kar a ce ya haɗe. Sannan kuma ya ce daga cikin abin da nake tunawa shine ya koya mana ya ce da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Sannan daga cikin ina tunawa cewa ya koya mun alƙanutu, sai ya faɗi wannan addu'a. To kun ji yadda hadisin ya zo kenan. Wannan a taƙaice shine abin da ya kamata mu faɗa dangane da Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib. To daga cikin fa'idoji da suke ƙarƙashin waɗannan hadisai gaba ɗaya, tunda mun haɗa su duka a wuri guda ne, mun kuma karanta guda 10. Yanzu fa'ida ta 11 ita ce kamar haka. ذهب المالكية والشافعية إلى استحباب الدوام على القنوت في صلاة الفجر عملا بحديث أنس الأول. Da masabar Malikiya da masabar Shafi'iyya dukkansu suna da ra'ayin cewa alƙunutu a sallar asuba mustahabbi ne, kuma za a dawwama ana yi kullum a sallar asubahi za a yi alƙunutu.
Saboda hadisin nan na Anas da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai daina alkanutu ba har ya bar duniya a sallar asuba. Lakin rajih anna ma dhahaba ilaihi ra'yun marjuh. Amma zancen da ya fi rinjaye shine wannan ra'ayin nasu ra'ayi ne wanda akwai wanda ya fi shi ƙarfi. Shi yasa muka kawo maganar Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya masa rahama, inda ya ce zahaba qaumun min ahli ilmi ila annahu yustahab. Waɗansu malamai sun ce alƙanutu a sallar asubahi mustahabbi ne kullum. Sai ce sun dogara ne da hadisin Anas, sai ce lakinnahu hadithun da'if. Sai dai wannan hadisin hadisi ne da'ifi. Inda ahli ilmi laysa bi thabit, bai tabbata ba. Wasawabu anna al-qunuta fi subhi innama huwa fi nawazil khassa. Abin da yafi zama daidai shine ana yin alqunutu ne a sallar asuba idan akwai dalilin da ya jawo a yi, sai a yi ta yin alƙanutu zuwa lokacin da dalilin zai gushe sai a daina. An fahimci wannan fa'ida? Fa'ida ta 12, hadisu Tariq dalilun sarihun ala anna al-qunuta fi salati al-fajr in lam yakun bi sababi nazilatin mu'ayyanatin fa huwa bid'atun muhdatha. Abinda muka ji a cikin hadisin Tariq al-Ashja'i shine bayani baro-baro cewa idan dai alkunutu a sallar asuba ba dalili ne ya jawo shi ba, haka kawai ne za a yi ta yi, to wannan biɗa ne. Saboda yadda ya faɗa kenan a cikin hadisin, an tambaye shi aka ce kai kayi sallah a bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi sallah a bayan Abubakar, kayi sallah a bayan Umar, kayi sallah a bayan Usman, kayi sallah a bayan Ali, ba abin da ya ɓuya maka akan asalin sunna tsantsa. Shin su ma suna alkunutu a sallar asuba? Sai ce ai bunai muhdath, ya ce ya ɗana wannan ai biɗa ce. An fahimta? Wanda yake nuna cewa hadisin in dai har an jingina aka ce annabi ne bai inganta ba. Abin da ya inganta shine babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi kaɗai ba ma har da zamanin khalifofin da suka biyo bayansa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce la yaqunutu fi ghairi al-wutri, mutum ba zai ta yin alƙanutu koyaushe ba in dai ba wutri ba ne, illa an tanzila bil muslimina nazila, sai dai an samu wata nazila, wani yanayi mai tsanani na state of emergency da ya sauka akan musulmi, fa yaqnutu kullu musallin fi jami'i salawat, sai a riƙa yin alƙunutu a cikin dukkan salloli ba a asuba kaɗai ba. Lakinnahu fil fajr wal maghribi akad, sai dai a riƙa yawan yi a magariba da kuma sallar asuba ya fi ƙarfi, bima yunasibu tilka nazila. Wa man tadabbara sunnata, duk wanda yayi la'akari da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, alima ilman qat'iyyan anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama lam yakun da'iman fi shay'in min as-salawat. Babu wata sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta yin alƙunutu a cikin ta gaba ɗaya ita kadai, babu. An fahimci wannan fa'idar ma? Fa'ida a-thalithata ashara, fa'ida ta 13. Ala faradi sihhati hadithi Anas, mu ɗauka cewa hadisin Anas na cewa ana yin alƙanutu a kowace sallah asuba kullum a ce ya ma inganta. Fa innahu yuhmalu ala ma'na al-italati fil qiyami fi salati al-fajr la al-qunut bi ma'na ad-du'a al-ma'ruf. Waɗansu malamai suka ce idan ma ya inganta da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daina alƙunutu ba a sallah asuba har ya bar duniya, to ma'anarsa ba shine alƙunutu na yin wannan addu'ar da muka sani ba, sai zama alƙunutu da ma'anar daɗewa ana sallah. Idan ba ku manta ba, a cikin farkon babin mun faɗi yadda ma'anonin alƙunutu yake zuwa ko a Alƙur'ani ko a hadisi da ma'anoni daban-daban. Don haka ba ma'anar alƙunutu a ko'ina shine ma'anar a tsaya a yi addu'a a cikin sallah bayan ko kafin, wato bayan ruku'u ko kafin ruku'u ba. A'a, yana zuwa da ma'anar biyayya. Wa kanat min alqanitin, Yana zuwa da ma'anar nagarta, fasalihatu qanitat da kuma walqanitina walqanitat. Sannan alqunutu yana zuwa da ma'anar tsayuwa a tsaye, wa qumu lillahi qanitin. Yana kuma zuwa da ma'anar yin shiru, ba za ka yi magana ba, shi ma wa qumu lillahi qanitin. Yana zuwa da ma'anoni daban-daban. To cikin su har da tulul qiyam, idan an daɗe a tsaye ana kiransa shi ma alqunut. Shi yasa Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa walau sahha, in ma ka ce hadisin ya inganta, hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alqunutu a sallar asuba, lam yakun fihi dalilun ala hadha alqunut almu'ayyan albatta, ba zai zama wai ma'anarsa shine wannan alqunutun ba. Fa innal qunuta yutlaqu ala alqiyam, domin alqunutu ai yana zuwa da ma'anar tsayuwa. Wa tatwilu hadha ar-rukni qunut, dadewa a cikin sallah ma ai alqunutu ne. Wa tatwilu alqira'ati qunut, ayi karatu mai tsayi shi ma alqunutu ne. Wa hadha ad-du'a al-mu'ayyan qunut, sannan shi kansa addu'ar kuma da ake faɗa ɗin shi ma alkunutu ne. Don haka ba shi kaɗai ne mai suna alkunutu ba. Famin aina lakum anna Anasan inna ma arada hadha du'a al-mu'ayyan? Wa ya gaya muku cewa shi Anas da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alkunutu a sallar asuba yana nufin wannan alkunutu ne ba waɗancan ba? Duna sa'iri aksamil qunut, zuwa dai ƙarshen maganarsa. Shi yasa al-Imam Shaukani a cikin Nailul Autar ya ce wahtajja bi hadha al-hadithi man athbata al-qunut fi subh, wanda duk ya tabbatar da ayi al-qunutu a cikin sallar asubahi yayi amfani da wannan hadisin ne. Wa yujabu bi annahu la niza'a fi wuqu'il qunut minhu sallallahu alaihi wasallam. Za a iya amsa masa da cewa eh, an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu a sallar asuba, an ji an faɗa cewa yayi ta yin alqunutu har ya bar duniya. Inna man niza'u fi istimrari mashru'iyyatihi, ba wanda yake musu wannan. Ma'anarsa shine yana yin alqunutu har ya bar duniya duk lokacin da dalili ya taso. Nan bamu da saɓani da ku. Inda saɓani yake shine shin za a ci gaba da yi ko babu dalili? Ina fata an fahimta. Alfa'ida arrabi'ata ashara, fa'ida ta 14 shine da yaushe ake yin alƙanutu kuma yaya ake? Shin ana yi a bayyane ne ko ana yi a asirce? Sannan kuma shin za a yi ne bayan an taso daga ruku'u an yi sami Allahu liman hamida, ko kuma bayan an gama karatun sura kafin a yi Allahu akbar a je ruku'u? Al-afdalu an yakuna al-qunutu jahran ba'da ruku'. Abinda yafi shine a yi alƙanutu a bayyane ba a asirce ba, kuma a yi alƙanutu bayan ruku'u wanda daga shi sai dai a je sujada. Kama sarraha bi hadithu Anas allazi ma'ana, hadisin da muka karanta na Anas ai ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata shahran ba'da ruku'. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata guda yana alqunutu bayan ruku, yana alqunutu bayan ruku'u. Kaga ya nuna a fili yake cewa bayan ruku'u ake yi ba kafin ruku'u ba, a yadda yafi. ودل حديث ابن عباس في السنن في قنوت النبي صلى الله عليه وسلم وفيه أن دعاءه كان إذا قال سمع الله لمن حمده في الركعة الأخيرة. وروى البيهقي وصححه عن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صليت خلف عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقنت بعد الركوع ورفع يديه وجهر بالدعاء. Wannan duka dalilai ne daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma athar na sahabbai cewa ana yin alƙanutu ne bayan ruku'u kuma ana yi a bayyane. An fahimci wannan? Fa'ida ta 15: ya juzu an yakuna du'a'ul qunuti qabla ruku'i aidan. Idan aka yi alqunutu kafin ruku'u fa shi ma ya halatta. Lokacin da aka fi so a yi alqunutu shine yaushe? Bayan ruku'u. Amma ya halatta kuma a yi mai kafin ruku'u, ma afdaliyatihi ba'da, ma yafi ya zama bayan ruku'u ne. Wa yadullu ala jawazihi qabla ruku'i ma rawahu Ibn Abi Shayba wa hasanahu al-Hafiz an Alqamata qala. Abin da yasa yake nuna cewa ya halatta a yi Kafin ruku'u ma shine abinda Ibn Abi Shayba ya rawaito, kuma Al-Hafiz Ibn Hajar ya hassana shi daga Alqama, inda yake cewa da Abdullahi ibn Mas'ud da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama na gansu suna alqunutu kafin ruku'u. Sannan Ibn Majah ya rawaito cewa an tambayi Anas akan alqunutu a sallar asubahi, sai ya ce kunna na qunutu qabla ruku'i wa ba'da. Mu muna yin alqunutu kafin ruku'i kuma muna yi bayan ruku'u. Don haka ya nuna cewa duk wanda aka yi ya halatta. Wanda ka bi shi sallah da ya gama karatun sura kafin ya je ruku'u sai alqunutu yayi. Wanda kuma ya bari sai bayan da ya tashi daga ruku'u ya yi sami Allahu liman hamidahu sai alqunutu yafi. An fahimta? Fa'ida ta 16: yushra'u ta'minu khalfa al-imam fil qunut. Mustahabbi ne idan kuna bayan liman ana alƙunutu ku rinka cewa amin. Idan mutum shi kaɗansa yake alƙunutu ba zai rinka ce amin ba, sai dai ta karantawa ya ta faɗan addu'o'in. Amma kai da kake bin sa kuma idan yayi to sai ka ce me? Amin amin a dukkan addu'a. Kama sarraha bihi hadith Ibn Abbas fi sunan, kamar yadda muka ji a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas ya tabbata a cikin sunan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkanutu kuma a bayansa ana ce amin. An fahimta? وقال ابن قدامة في المغني: إذا أخذ الإمام في القنوت أمن من خلفه لا نعلم فيه خلافا. Yana nufi kamar ma ijma'i ne, dukkan malamai ya ce bai san wani da ya saba cewa idan liman yana alkanutu mamu za su rinka cewa amin amin. In ba ku manta ba a cikin karatunmu na at-ta'min, wajen da liman zai ce wa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ko kuma ku ce amin, kamar an yi addu'an ne sau biyu. Shi liman idan ya faɗa ko kuma sai kuka ce amin, kamar kun maimaita addu'ar ne, to sai zama addu'ar ta fi ƙarfi sama da a ce mutum ɗaya ya faɗa kuma ba a ce amin ba. Fa'ida ta 17: man lam yasma du'a al-imam fil qunuti li bu'dihi anhu da'a li nafsihi ko da'a bi nafsihi. Duk wanda yake bin liman sai zama yana nesa da liman ɗin, ko kuma aka ɗauke wuta sai zama shi baya jin liman, amma liman yana ta addu'a shi kuma bai san me ake faɗa ba, to mutum zai iya yin addu'a shi da kansa sai alƙunutun nasa. Kuna fahimta ko? Yawa, sawa'un a farilla ne ko a nafila, tunda dama wurin yin addu'a ne, liman zai faɗa ka ce amin, kai kuma baka jin liman ɗin, sai ka yi ta yin naka kawai abin da ya sawwaka, ko karanta wannan alƙunutun na riwayan Alhassan, ko kuma ka yi naka abin da ya sawwaka. Shi yasa al-Imamu Ahmad yake cewa idza lam yasma, wani ya tambaye shi idza lam asma qunut al-imami ad'u, qala na'am. Wani ya tambaye shi idan ban ji mai liman yake faɗa ba ni ma zan yi addu'a ta, ya ce ƙwarai da gaske. Fa'ida ta 18 ta ƙarshe a cikin wannan babin, la yushra'u mashul wajhi bil yadaini ba'da al-faragh min al-qunut. Shin idan aka gama al-qunut ya ake yi? Zaka shafa ne ko kuma ana gama kawai sai ka sauke hannunka? Ai kuna son jin wannan ko? To ba a shafawa. Kana ɗaga hannunka an gama addu'a, bal yursiluhu ma idza faraga min du'a'ihi, kana gama sai ka sauke hannunka. Li'adami thubutil mashi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda bai inganta ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi in ya gama addu'a yana shafawa. Wal ibadatu kulluha tawqifiyya, duk wani abu na ibada kuma ana jira a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kafin ayi, ko ya ce kafin ayi. Hadha madhhabu Malik rahimahullah, wannan shine ra'ayin al-Imam Malik. Shi yasa Ibn Rushd al-Jadd yake fada cikin al-Bayan wa Tahsil fi mashil wajhi bil yadaini fi du'a, da ya zo akan magana akan shin idan mutum yayi addu'a, ba wai dole na alƙanutu ba, shin mutum ya gama addu'a shafawa zai yi ko kuma zai sauke hannunsa? Sai aka tambayi Imamu Malik wannan, Yace wasu ila malikun anir rajul yamsahu bi kaffihi bi kaffaihi wajhahu inda du'a wa qad basataha qabla dhalik. An gane ko? Shine fa ankara dhalik. Imamu Malik da aka tambaye shi wannan sai ce a'a, ni ban yadda ayi haka ba. Wa qala ma a'lamuhu, ya ce ni ban san, ban ga ana yin haka ba. Shi kuma Imamu Malik kun san shi, komai abin da ya gani daga malamansa suke yi, su kuma me suka gani daga malamansu har zuwa sahabbai shine madogararsa, amalu ahlil Madina. Don haka sai ce ni ban ga ana haka ba, don haka ban san da wannan ba. Qala Muhammad ibn Rushd inna ma ankara dhalika Malik rahimahullah li'annahu ra'aha bid'a. Shi Ibn Rushd ya ce abin da yasa Imam Malik ya ce kar a rinka shafa fuska, shi a wurinsa bid'a ce. Idh lam ya'ti bidhalika atharun 'an nabi sallallahu alaihi wasallama wala madkhala fihi lirra'yi, tunda bai samu inda ya tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a shafa fuska bayan an gama addu'a, wannan kuma abu ne da babu ra'ayi a cikinsa sai idan an ga Annabi yayi sallallahu alaihi wasallama, kuma tunda ba a gan shi yayi ba to ba za a yi ba. Sheikhul Islam Taymiyya abin da ya ƙara bayani akan wannan ya ce amma masuhu wajhahu bi yadayhi falaysa anhu sallallahu alaihi wasallama fihi illa hadithun aw hadithan, cewa a shafa fuska bayan an gama addu'a babu wani abu da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai dai hadisi ɗaya ko biyu wanda ya ce idza sa'altumullah fasaluhu bi akufi bi batini akufikum, idan za ku yi addu'a, ku yi addu'a da cikin tafinku ko, sannan kuma in kun gama la tarudduha hatta tamsahu biha wujuhakum, kar ku sauke hannayen sai kun shafa fuskokinku. Wannan kuma bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata cewa Annabi ne ya faɗa ba. Sai ce la yaqumu bihi ma hujja, hujja ba za ta tabbata ba da hadisin da bai inganta ba. Don haka tunda babu ingantacce ba za a yi aiki da da'ifi ba. An gane wannan? To wannan shine yasa malamai suke cewa babu wata addu'a da ake shafa fuska idan an yi ta sai addu'ar da ake yi idan an zo yin bacci, a karanta ƙul huwallahu uku sai a shafe jiki, a karanta ƙul a'udhu birabbil falaq da ƙul a'udhu birabbin nas, waɗannan surorin a jere za ka yi haka, sai ka shafa, sai ka karanta ƙul huwallahu ahad, ƙul a'udhu birabbil falaq, ƙul a'udhu birabbin nas, sai ka shafa duka jikinka. Sai ka sake ƙul huwallahu ahad da ƙul a'udhu birabbil falaq da ƙul a'udhu birabbin nas, sai ka shafe, sai ka yi sau uku. Haka kuma idan mutum bai da lafiya shi ma ana karanta masa su sai a shafe masa jiki. Shi kuma nan ba fuska ba ne, duka jiki ne inda ya sawwaka. Amma shafan fuska zalla wannan ba a same shi ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji a nan Imamu Malik ibn Anas ya faɗa da kuma wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya musu rahama. Waɗannan su ne fa'idoji guda 18 da suke da alaƙa da hadisai akan alkunut. To kuma saboda matsalolin da za mu shiga nan gaba matsaloli ne da ba su shafi magana alkunutu ba, haka za mu ba da dama idan akwai masu tambayoyi kai tsaye, amma na fi so ya zama akan alkunutu ne, kuma inda hali ya zama ba akan abin da muka riga muka faɗa ba a karatun baya, tunda wannan karatun shine karatu na biyu. Idan muka gama sai ya zama karatunmu na gaba in Allah ya so za mu ɗora ne da hadisai na gaba. Na bismillah.
Misali idan wata haja ta zo wa mutum shi kaɗai, zai iya yin alƙunutu shi kaɗai?
Yana tambaya cewa idan akwai wata buƙata da ta zo wa mutum shi kaɗai, shin zai iya alƙanutu shi kaɗai? Sai ya yi alƙanutu a cikin wutiri. Shi alƙanutu a cikin wutiri koyaushe ana yi. Shine mutum in ya yi shafa'insa ya zo ya yi wutiri, to yana gama wa kafin ya yi ruku'u ko kuma kafin ya yi sujada, sai ya ɗaga hannunsa sai ya addu'arsa. Ka fahimta? Kamar yadda kuma aka sani ana yin addu'a a cikin sujada. Addu'a a cikin sujada ta fi ƙarfi sama da addu'a a alƙanutu. In kana da wata buƙata taka ta musamman, to a cikin sujada ya kamata ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma sujudu fajtahidu fi du'a. A cikin sujada ku yi ƙoƙarin yin addu'a sosai. Fa qaminun an yustajaba lakum, shine lokacin da yafi dacewa a amsa muku. To ba lokacin da yafi dacewa in kana da buƙata taka Kamar kai a cikin sujada. Shi alkunutu da ake yi na annawazil na kowa da kowa ne, ba buƙatar mutum shi kaɗai ba. Buƙatar kowa da kowa wadda ta shafi ƙasa, abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi fari, abin da ya shafi yunwa, abin da ya shafi annoba, abin da ya shafi wani da ya fitini musulmi ya zama musu bala'i, ko kuma wani babban abun alheri da ya same su domin Allah ya tabbatar musu samunsa. To wannan shine ake yin alƙanutu, shine idza da'a li qaumin aw ala qaum. Amma mutum na bukatarsa shi kadai, to wannan ko yayi a cikin alƙunutun wutiri ko kuma yayi a cikin sallah a lokacin sujada, ko kuma bayan ya gama tahiya kafin ya yi sallama. Duk wannan lokacin yin addu'a ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, in an zo alƙunut, wasu suna, in an zo ana du'a'ul ibada ko ana girmama suna, ana kiran sunan Allah, sukan ce ya Allah. In kuma an fita za a shiga du'a'ul mas'ala sai su ringa ce amin. To wanne ne ɗaya?
Ya ce wai waɗansu idan ana yin addu'a, in ana yin du'a ibada sai su rinka ce ya Allah, in ana yin du'a mas'ala kuma sai su rinka ce amin. Wannan ban san shi ba. Ba mamaki zuwa karatun da za mu yi na gaba idan na bincika na sani zan ga muku, kuma ban sani ba to sai ya wuce a haka. Yanzu dai ban sani ba. Akwai wani mai tambayar?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Limami ne na unguwar kullum a asuba yana yin wannan alƙunut. Kai a matsayin mamu.
Yana tambaya cewa idan limamin da kake bin shi sallah shi kullum yana yin alkunutu a sallah asuba, sai ka bi shi a haka. Sai ka bi shi a haka. Alkunutu baya sa a kibin sallah saboda mutum yana yi kai kuma baka yi, ko mutum baya yi kai kuma kana yi. Alkunutun mustahabbi ne. Shi yasa aka tambayi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin cewa idan kana bin liman shi yana alkunutu kai kuma baka yi, ya zaka? Yace ka ce amin kai ma kuma ka ɗaga hannunka. Ai addu'a yake, kai baka son addu'an ne? Kai ma kana so. Cewa bambancin fahimta da kuke da shi wannan na mazhabobi, wannan dama dole akwai shi. Haka zaka bi shi kuma kai ma zaka ce amin. Kai kuma in ka zo yi, kai inda kai ne kai ba za ka yi ba, amma shi tun da ya kai ma ka ce amin, ai kana son addu'ar. Kuma saboda ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an naɗa muku liman don ku bi shi, to tun da yayi ai kai ma sai ka yi. Kana fahimta? Kuma bai kai abin da zai sa a ce ba za ka bi liman sallah ba saboda shi an ce muhdath, sai ya zama kai ba za ka yi man ahdatha fi amrina hadha. Abun bai kai haka ba ko kaɗan. Aiki ne da aka samu magabata kuma da yawa sun fahimce shi a haka. Fahimta kuma fuska ce, baka ce dole kowa sai ya fahimci irin yadda kai ka fahimta. Fahimtar da ta fi rinjaye ita ce alkunutu ba a yi a dawwama a kanta, ko ta asuba ko ta magariba ko ta wata sallah, sai in akwai buƙata. Amma mazhabar Imamu Shafi'i, wanda waɗansu da yawa cikin magabata su a wurinsu haka yake, sunna ne a ci gaba da dogara, a ci gaba da ɗorewa akan alkunutu a sallah asuba. Wanda suka fahimci haka daidai suka yi. Ka fahimta? Yawwa. Kai dai da daidai da wanda ya fi daidai, ba wanda zaka ce nasa laifi ne ko nasa ba daidai ba ne. A'a, ba haka ba ne ake ɗaukan saɓani akan fikihu. Wallahu a'lam. Na'am.
Malam, kamar yadda ka ce, alƙunut tsayawa a sallah shi ma tsaya shiru shi ma alƙunut. To kamar yadda wasu limamai da suke yi irin da asuba ba su in suka tashi alƙunutun ba wai bayyana shi ake yi ba, ana yin shi ne a sirrance. To kai da ka iya ba sai ka yi ba, ka tsaya kawai in ya gama sai ka bi shi.
Sai kai shiru abunka.
Eh.
Eh, yake cewa wai idan alƙunutun da suke a asirce ne kamar na sallar asuba, za ka iya kai shiru abunka? Eh, za ka iya kai shiru. Amma dai abin da na ce shine in suka ɗaga hannu, na mazhabin Malikiya ba a ɗaga hannu, Shafi'iya ne suke ɗaga hannu. Na mazhabin Malikiya a asirce ake, Shafi'iya ne suke a bayyane. To idan kai kana inda ake yi a asirce kuma ba sa ɗaga hannu, shikenan sun hutar da kai. Kai ma ka ji shiru, kai ma sai kai shiru. Amma kana yadda kai ruku'u kafin liman, to sallar ka ta ɓaci. Haka za ka zauna ka jira su. Ka fahimta? Yawwa. So da kai a fahimtar ka wannan ba mahallin da za a yi addu'a ba ne, shi kuma yana yi, sai ka jira shi ya gama. Wallahu a'lam. Na'am.
Malam, tambaya na shi ne, za a iya karanta
Na?
Za a iya karanta kowace addu'a a matsayin
Wannan yana cikin karatunmu na wancan satin, mun riga mun yi shi. Za a iya karanta duk abin da ya sabaka a alƙunutu in dai addu'a ce, ba dole sai Allahumma hadini fi man hadaita ba. Na'am.
Assalamu
Salam.
Shin ya halatta idan limami yana addu'a, wani ɗaya daga cikin mamu ya ringa ce amin ya hayyu ya qayyum?
Wai yana cewa idan aka zo yin addu'a shin za a ce amin ya hayyu ya qayyum? Amin dai shine wanda na sani. Amin. Amma don ka ce ya hayyu ya qayyum ba kai laifi ba, ai wurin yin addu'a ne. Kuma tun da dama mun ce shin shi ma mamu zai iya yin addu'a, aka ce eh shi ma zai iya. In ka ce amin ya hayyu ya qayyum, in ka ce amin ya wadatar, ka ce amin ya hayyu ya qayyum ba kai laifi ba. Na'am.
Shi kuma ɗaga yatsa ɗaya kuma a madadin wasu hannu
Wai ce ɗaga yatsa ɗaya a madadin hannaye guda biyu. Ba a ɗaga yatsa ɗaya a wurin addu'a sai liman kaɗai idan yana kan mumbari. Kamar da Imamu Shaukani ya faɗa cikin Nailul Autar, abubuwan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen addu'a nau'uka ne har guda biyar. Akwai salon mutum in ya zo addu'a ya haka, shine haɗa hannayensa guda biyu. Kuna fahimta? Yawa, ko kuma salo na biyu shine mutum ya raba hannayen. Ka fahimta? Yawwa, shi wajen hakan nan akwai ka haɗa su suna kallon fuskarka, akwai kuma ka yi haka suna kallon sama. Akwai kuma ka raba su suna kallon sama ko ka raba su suna kallon fuskarka. Kuna fahimta? Sannan akwai kuma na mutum ya juya hannayen haka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga yana haka ne a roƙon ruwa. Idan fari yayi tsanani, idan fari yayi tsanani yanda ana so Allah ya juya abu, bayan an gama sallar roƙon ruwa an zo addu'a sai a gan shi yayi haka, kimana Allah ka juya al'amarin, sai a yi haka. Ba a ko ina ake yin wannan ba. In ka yi shi a haka kawai hohonka ba ruwana. Sannan salo na huɗu shine mutum ya ɗaga hannunsa sama har hannunsa ya wuce kansa. Wannan ba a sallar roƙon ruwa kaɗai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a roƙon ruwa kaɗai, amma ba a wajen sallar roƙon ruwa ba, a kan mumbari idan ya yi huɗu ba yana yin addu'a a yi Allah ka mana kaza, Allah ka mana kaza. To dukansu yana ɗaga yatsarsa haka ne. Shine na biyar ɗin na ƙarshe, yana ɗaga yatsarsa haka yana addu'a, amma yana zuwa roƙon ruwa sai ya haka, sai ya wuce kansa. Kun fahimta? To wannan su ne abubuwan da suka zo a sunna yadda ake ɗaga hannu a wajen addu'a. Na'am.
Assalamu alaikum.
Salam.
Mala Allah saka da alkhairi.
Amin.
Mala, za a iya yin alkunut da wani yaren ko dole sai da larabci?
Wacce za a iya alƙanutu da wani yaren ko dole sai da larabci? Alƙanutu da larabci ake yi, abin da ya zo kenan. Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam du'a alƙunuti fil witr, kuma ya faɗa da larabci. Abinda malamai suka ce shine idan mutum bai iya larabci ba, shin zai iya addu'a da yarensu? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim duka sun ce zai iya yi, amma a cikin addu'ar sujada. Ka fahimta? Idan mutum bai iya larabci ba, dama wurin addu'a ne Annabi sassa ya ce fajtahidu fi du'a, ku yi ƙoƙarin yin addu'a. To a nan ne suka ce, amma a wajen alƙanutu mutum yayi da Hausa, ka wannan ban sani ba. Na'am.
Kuma a cikin alƙunut
Na'am.
za ka kamar da za ka idan kamar wani musiba haka ya faru ake kira na ƙasa, sannan za ka shi ma waɗanda mutane ne suka iya causing ɗin wannan abun, za ka iya kiran sunansu a cikin alƙunut kuma.
Yana tambaya cewa za ka in ana addu'ar alkunutu a kira suna? Eh, za a iya. Shi ma na cikin karatun da muka yi wancan, ka nema ka ji. Na ce amma ya zama akwai maslaha. Yawwa, kar ka je ka kira suna kai ma a kira sunanka. A ce ku je ku kira mana mai alkunutun nan. Yawwa. In ka san ka kai yadda za ka kira suna, ya ka kira suna, in ba zai jawo fitina gare ka ko ga mamunka ba.
Amma an kasan da cewa kafin ma ku gama addu'a za a killace masallacin, to wannan sai ka yi addu'ar kawai ka ce Allah duk wanda ya mana kaza ko masa kaza. Amma ka kama suna kai ma ka san ba ko ina ba ne ake kama suna. Amma in babu, in akwai maslaha shikenan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce illa idza da'a li qaumin aw ala qaum, kuma ya tabbata cikin hadisin Anas cewa yayi addu'a yana faɗan sunayen wani fulan da fulan. Na'am. Shikenan kun gama? Ta lokaci fa. To ga wasu nan sun rubuto, ni na fi so ku gaya mun kai tsaye, wannan ba zan iya karanta ba. Waye rubuto wayan? Yaushe da aka rubuta waɗannan Musa? Mutane ne biyu suka yi faɗa sai ɗaya ya kashe ɗaya. To kaji wani kuma ba ma alkunutu ba ne. Kai, wannan wanda ya kashe ɗayan nan ku bar shi kawai sai daga baya. Mutum zai iya alkunutu da wani yare, ta wannan mun amsa. Ka yi bayani akan shafa addu'a yayin kwanciya bacci. Mutum zai shafa ne bayan karanta ƙul huwallahu ahad sannan falaki sannan nasi daban-daban, ko zai haɗe? Zai haɗe ne. Ƙul huwallahu falaki nasi sai ka yi ɗaya, ƙul huwallahu falaki nasi biyu, ƙul huwallahu falaki nasi sai ka yi uku. Tambaya ta ita ce, na ajiye kayana ko menene wai? Na ajiye kayana. Kai, wannan ya same ni daga baya. To, ina gani a nan ne za mu tsaya. Sai Allah ya kai mu karatun gobe na tafsiri, shi ma a nan ne. Karatun jibi kuma shine za a ci gaba da wannan, amma a Anas bin Malik insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wasallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.